A bazata.
Zaliha ita ce zaɓina, ita ce zaɓin da ne maka na matar da nake so ka aura.
Zaliha. Akwai abin da nake son na ja hankalinki, Ummi. Kar ki ɗauka yawan faɗa da nake miki kamar
Haidar naki wai ni zai kalla ya ce iya so. Me?
A lokacin da ta ji zan ƙara aure ne, daga nan sai matsaloli suka fara fuskantowa. Take ƙoƙarin za ta iya duk wani yunƙuri da za ta yi domin ganin cewa ban sake yin aure.
Ummi, so nake mu yi magana. Watan akwai abin da nake son na ja hankalinki, Ummi. Kar ki ɗauka yawan faɗa da nake miki kamar ina takura miki ne. Ki yi la'akari da wani abu, shine cewa mu biyu kenan rak iyayenmu suka haife mu. Duk da dai mahaifiyarmu ba ta gidan nan. Amma zan fi kowa baƙin ciki idan abin baƙin ciki ya same ki. Haka zalika zan fi kowa farin ciki idan kuma abin alheri ya same ki. Faɗan da nake miki ba na rashin so ba ne, na ƙauna ne.
Duniya ta lalace. Akwai mutanen da ba sa tsoron Allah. Akwai mutane da suke neman sassan jikin mutum saboda biyan wasu buƙatu nasu. Yau idan aka waye gari aka ce gagawar ki can a ƙasa, babu wasu sassa ko wani ɓangare na jikinki, sai na fi kowa baƙin ciki. Yau in aka waye gari aka ce kin faɗa cikin ƙawaye ko abokai marasa imani, kika shiga al'amari irin na shaye-shaye, sai na fi kowa baƙin ciki. Ummi. Mafi muni, a waye gari wata rana kin shigo gidan nan da cikin shege, kin ga wani babban al'amari ne. Don haka ya sa na lura da yadda baba yake ɗaure miki gindi, duk abubuwan da yake so shi kike yi, duk abin da kike so shi kike yi kawai. So ni ina jan hankalinki ne a matsayina na yayanki da ki kula, ki yi wa kanki faɗa. Zamanki a UK da al'adun da suke a can daban suke da na nan. Yanzu a nan kiwon mutum ake. Allah ya sa kin ji.
To zan duba a gani. Zan duba. Na gode. Kai da tun farko da nasiha kake ai sai in ɗan yi tunani in ɗauka, amma kullum faɗa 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 faɗa. Zan duba in gani inda yiwuwar haka. Hello? Okay, I will call you back.
Zaliha, na yi matukan mamaki da takaici da zai labarin abin da ya faru. Dadi, na san ki ke mata ce mai haƙuri, mai biyayya ga mijinki. Amma kwatsam lokaci guda sai na samu abubuwa sun canja. Ki sani fa, komai kuma komai muƙaddari ne a rayuwa, in ban da mutuwa da ta riga ta zama mana ƙaddara a gare mu. Isa, ka yi haƙuri, ka ci gaba da riƙe matanka hannu biyu, ka kuma kar sake ka nuna musu bambanci da Allah. Ba komai insha Allah. Eh, Don haƙurin da za ka yi shine za ka rabauta a wurin Ubangiji. Shine za ka samu roman haƙuri don Ubangiji ka ji abin da ya ce a cikin Alƙur'ani ma ya faɗa. Fasbir inna Allah ma sabirin. In kai haƙuri Allah yana tare da masu haƙuri. Wanda yau Allah yake tare da shi ai ya tsira sa'a. Gaskiya. Da Allah ya haƙuri.
Ka gama nasihar naka?
Na gama.
In tambaye ka mana.
Ina jin ki.
Kai matanka nawa?
Ha? Matata ɗaya kamar yadda kika sani.
Zan baka shawara kamar yadda ka zo ka tara mu anan kake ba mu shawara. Kai ma ka je ka ƙara wa matarka kishiya, sannan ka zaga waɗanda suke da mata ɗaɗɗaya, ka zaga ka ba su shawara su ƙara aure. Ɗan raina hankali kawai.
Ke wace irin magana ce wannan? Zaliha! Dan uwa, kar ka damu duk da irin wayannan abubuwan. A irin wayannan abubuwan mutum yake samun rabo a wurin Ubangiji.
Amma wannan ai rashin mutunci ne.
Ba komai, ba komai da Allah. Mata ne, baka ji an ce da ƙashin haƙarƙari aka yi su ba? In kai ƙoƙari sai ka miƙe su da ƙarfin tsiya karyewa za su.
Zan karya ta kuwa.
Ka yi haƙuri, ba komai. Ni bara na ji. Zan je gida ba komai sai mun abin nan ko?
Ka yi haƙuri Muktar. Na kasa gane yanayin Zaliha yadda aka yi duk gaba ɗaya ta bi ta canja.
In dai a kanka ne wayannan abubuwan suke samu na, to ba wani abu bane wannan. Kar ka damu. Kuma ya za a yi? Kuma ni ban taɓa ganin mamaci mai hali irin na matarka ba wallahi.
To abokina ya za a yi? Duniya ce. Za ta iya biyar da ita yadda ta so inda ba za ta canja hali ba.
A'a, kai mata addu'a shirya kurum. Na yi imanin Allah zai shirya ma ita.
To Allah ya sa abokina.
Amin.
To shikenan dan uwa. Sai an jima kenan zan zo gadin nan. Ni yanzu ka san ma me yake damuna? Yanzu in ka koma gida masifa. Idan kai dare ka ce ka tafi yawon iskanci. Ka rasa me za ka yi ma ka ji daɗi a rayuwarka.
Allah dai kyauta, haƙurin nan dai shi za a ci gaba da yi. Sai mun wannan ɗin insha Allah.
To shikenan sai na zo.
Eh, na gode sosai da Allah.
Yawa eh.
Yawa, ayyo Allah.
Biyo daga falo ta zo ta shiga na ita na biyo nake kashewa.
Daga falo ki biyo tsaka ta yi tsalle ta hau kan gado ta taho nan? Gurin.
Eh mana. Eh.
Zaliya, wai me haka ne? Kin takura min a rayuwar nan, wallahi tallahi kin uzura min. Wani irin rayuwa ce wannan ne? Haba dan Allah dan Annabi, Zaliya.
To sai me? Wannan babatu da kake kai mana duk abin da za ka yi kai sai me?
Ina tausaya miki ranar da Allah Ubangiji zai ɗauke miki dukkan wani rago farin ciki da yake tare da shi. Ba dan komai ba saboda uzura min da takura min da kika yi a cikin gidan nan. Haba da Allah. Allah zai tsino matar da bata kula da haƙƙin mijinta, wallahi Allah, in har bata tuba ba.
Haka shi ma mijin da baya kula da haƙƙin matarsa Allah ya tsine masa.
Allah ta shi take ba mu.
Zan fita. Bacci kuma ba za a dinga yi a gidan nan ba. Mutum ba zai bacci wallahi zai bacci a cikin gidan nan ba in dai ba mutum ya janye kudirinsa ba ne ya bacci in gani.
Fita ko.
Chief Engineer.
Barka shigowa.
Barka da warhaka.
Abun lafiya.
Na gajiya.
Ya gida.
Ya aiki.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Yawwa.
Ga dama Alhaji ne ya aiko ni.
Eh.
Ya ce wai an gyara yan baka bakan motar nan.
A wannan tsohon mota sai dai ku.
Injiniyoyin nan ba na san ku da alƙawari.
Ana na ana ta yi dai ka jiga masa dai zuwa an jima nan da za a hada masa.
Allah ce Allah ya ƙara basira.
Alƙawarin ne ya zama na zamani.
Allah ya ƙara basira kwantar. Ya an jima. Allah ya ƙara basira kwantar.
Yawwa.
Kai ne babban munafiki, ga kana cikakken munafiki. Ashe da ma so yakan zama cuta? Ashe da ma so yakan zama cuta ban sani ba. Dan ina ƙaunar ka shine zaka dinga neman ka wulaƙanta ni. Na ji, na gode da abin da kai min. Kuma son ka ne a cikin raina ba zan fasa ba sai da duk abin da zaka yi kai.
Zainab, wannan shine mataki na ƙarshe da nake son in ƙara gaya miki cewa lalle lalle ki fita hanyata. Ina fata kina jina. Get out from here.
Za mu gani, kuma sai ka bambanta tsakanin tsakuwa da aya za ka zo ka same.
Mako mai zuwa a Bazata.